Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Kapta. Kapta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar da yadda nuna muku a farkon bidiyon nan, na nuna muku su dabar na yadda za ku ga mutum ya zo ya yi tsalle ya faɗa cikin kofi, sai kuma wanda daga baya ya zo ya shanye ruwan kofin, daga bisani sai ya amo da mutum da ya shanye a cikin ruwan kofin. So wannan su dabarin zan nuna muku yadda ake yin sa. Sannan kuma na nuna muku yadda aka ɗauki bidiyon, ina fatan kun ɗauki bidiyon. To bayan kun gama, sai yadda za ku haɗa su dabarin. Application ɗin da ake buƙata shine na farko KineMaster, sannan na biyu sai PicsArt, ina fatan kuna da su. Sannan kuma akwai link ɗinsa a description da kuma comment na farko, sai ku yi ku ɗauko su. To da fari bayan mun kammala komai, sai mu shiga KineMaster tamu kamar haka. Dama already mun riga da mun yi ɗaukan, za ta kawo mana nan gurbin, sai mu shiga media kamar yadda aka saba. To sai bayan mun shiga media, sai mu je folder da muka ajiye ainihin wannan bidiyon da muka ɗauka kenan. Yawwa, to sai mu nemo ainihin bidiyon da muka ɗauka. Wannan shine bidiyon da muka ɗauka, to zai fito kamar haka. Sai mu taɓa kan bidiyon, sai mu shiga wannan alamar speaker wannan kenan domin mu kashe mar ainihin sound da yake da shi. To yanzu sai mu yi playing ɗin na bidiyon, za mu danna kamar haka misali, mu yi playing ɗinsa, zai taho, in ya zo zai tsalle misali, bari ya tsalle, in ya zo zai tsalle kamar haka. To sai mu ɗan tsayar da shi, mu ɗan daidaita shi yanayin yadda zai tsallen haka, yawwa. So misali kamar haka, ma bashi kamar haka, so ya ɗan wuce haka dai gaskiya. Yawwa, no bai ba. To kawai a bar shi kamar haka misali, sai mu taɓa kan bidiyon. Bayan mun taɓa kan bidiyon, sai mu shiga nan wurin, sai mu shiga capture and save play shi da sai mu yi kamar haka kenan. To yanzu bayan mun yi haka, ta ɗauka mana hoton nan, ta mana saving ɗinsa, sai mu taɓa almakashin nan, sai mu taɓa wannan split and play sheet ɗin nan, shikenan. Sai mu taɓa wannan good ɗin, sai mu fito, sai mu shiga cikin application ɗin mai suna PicsArt. So sai mu shiga cikinsa domin mu cire background na wannan hoton da muka ɗauka. Wannan shine hoton da muka ɗauka. To sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa, zai buɗe mana kamar haka. Sai mu duba daga nan akwai inda aka rubuta cut out, to sai mu shiga. In mun shiga, sai mu yi ta hanyar amfani da hannayen mu guda biyu, sai mu yi zoom ɗin hoton. Bayan mun yi zoom ɗinsa, sai mu bi da yatsan mu kuma guda ɗaya, sai mu dinga kewaye hoton ya zama jan nan mun kewaye ko ina. Amfanin haka shine za mu cire wannan ciyayin da jejin nan da yake bayan sa, bari ya hoton. Bayan mun gama, to sai mu danna wannan kibiyar ta nan. To yanzu idan mun danna kibiyar yanzu, inda bai sai mu ɗan sake zuge shi, sai mu duba inda bai samu kalar ba kenan. Inda bai samu kalar ba, sai mu je sai mu ɗan ƙara fante shi kamar haka. Za mu bi shi dai mu yi shi a yan ɗan fitar da shi normal. Inda kuma ya samu yayi yawa, to sai mu je mu ɗan cire ta, mu taɓa nan wurin, sai mu ɗan cire kamar nan kenan haka. Mu ɗan cire, zama da dai kawai iya hoton nasa ya fito. So sai mu yi saving ɗinsa kawai, ba matsala. To sai mu ƙara saving ɗin haka. Yawwa, bari ya gama saving ɗin, to sai mu save to gallery. Yanzu kenan mun gama da wannan, sai mu koma cikin KineMaster mu kamar haka. So bayan mun koma, za mu zo daidai wannan hoto na farko kenan. Wannan hoton na farko gashi. So sai mu ɗan taɓa shi kamar haka, sai mu ɗan bashi da mu shiga layer nan, layer, sai mu shiga media. Bayan mun shiga media, sai mu je mu ɗauko wannan hoton da muka yi saving ɗinsa a cikin PicsArt. Gashi mun ɗauko shi. So yanzu mu ɗan rage hoton kamar haka. So yanzu sai mu koma daidai nan inda kamar daidai nan inda ya tsallen ake nufi. So sai mu zo mu daidaita shi da wannan da hoton da yake bayansa. To yanzu bai yi daidai ba gaskiya, amma bari, yawwa, to kamar haka. Mu taɓa wannan hoton, sai mu daidaita, ya daidaita ba sosai. Ya zamana sun fito, ba ka ce guda biyu bane a wajen. Yawwa, to kamar haka dai.
Yanzu kun ga haka ya daidaita. Yawwa, yanzu abin da ya rage sai mu playing bidiyon. To ya ɗan wuce, in ya ɗan wuce kamar haka, shi wannan mutumin ya wuce haka. To aka zo kusan daidai inda wancan ɗin zai fito, misali kamar nan haka ko, to sai mu ɗan tsayar da bidiyon, sai mu yi haka, sai mu yi capturing ɗinsa, mu ɗauki hotonsa. To yanzu abin da za mu yi ko sai mu taɓa almakashin nan, sai mu yi trim to left ɗin nan haka kenan. Yawwa, so yanzu mun yi haka. Yanzu abin da ya rage sai mu taɓa wannan layer ɗin. Bayan mun taɓa layer sai mu shiga media. Idan mun shiga media, to yanzu sai mu ɗauko wannan hoton da muka yi capturing ɗinsa, wannan kenan. Gashi sai mu ɗauko shi kamar haka. Bayan mun ɗauko sai mu taɓa wannan abin na nan, kafin nan sai mu shiga nan wurin. To sai mu ɗan rage hoton kamar haka. Yawwa, kamar haka. Yes, yayi. So yanzu gashi nan, misali mu ɗan gwada play mu ga ya zai yi. Yawwa, so akwai abu ɗaya, mu ɗan rage wannan hoton, shi ma wannan mu ɗan ja shi nan haka. Yawwa, to yanzu bayan mun ɗora wannan hoton, wannan mun ɗora shi wannan kenan. So yanzu abin da za mu yi, mun daidaita shi kamar da kofin nan, mu ɗan sake jansa kamar haka dai, misali kofin ya fito kamar haka. So yawwa, yanzu sai mu taɓa kan, sai mu dawo kamar farkon wannan hoton. Wannan in mun taɓa haka mun dawo farkonsa kamar nan kenan. So sai mu taɓa wannan key ɗin na gefen nan haka. Yawwa, bayan mun taɓa key ɗin sai mu ɗan ja haka kaɗan. In mun ja za mu ga wata alama ta ɗan fito. Wannan kenan. To sai mu taɓa ta, sai mu janyo shi wannan hoton haka ya ɗan yi sama kamar ya yi tsalle. To sai mu ɗan rage shi. In mun rage shi kamar haka, to sai mu ɗan sake ja haka. In mun ɗan ja kamar nan sai mu taɓa nan wurin, sai mu janyo hoton kamar haka. Kamar haka ya zo nan, sai mu ɗan rage shi, mu sake rage ya zama ƙarami kamar haka. To sai mu sake tafiya da wannan abun, sai mu taɓa nan haka. In mun taɓa, to yanzu sai mu ja shi ƙasa kamar haka ya nutse. Gashi nan sai ya nutse ƙasa haka. Yawwa, to yanzu bari mu yi gwadi mu ga. Yanzu idan mun yi haka, to bari ku ga. Yawwa, to yanzu ya yi. Yanzu abin da ya rage wannan hoton, sai mu ɗan sake wannan hoton mu cire shi. Mu cire shi sai mu sake ɗaukowa, sai mu shiga media. Bai hau ba ne wancan hoton, shi yasa ko ga da aka ja yayi ƙasan bai faɗa cikin kofin ba. To sai mu shiga layer ɗin nan, sai mu shiga media. In mun shiga media, so sai mu shiga capture ɗin, sai mu ɗauko wannan hoton kenan. Yanzu sai mu taɓa nan wurin kamar haka, sai mu taɓa nan, sai mu ɗan rage shi kamar haka. To yanzu sai mu gwada playing ɗinsa mu gani kamar haka misali. Kun ga yayi kamar ya faɗa cikin ramin, yayi kamar ya faɗa cikin kofin kenan. To za mu iya ƙara rage, za mu iya ƙara rage shi haka. Sai mu yi playing ɗinsa daga farko. To bari ku ga. Yawwa, gashi nan kun ga ya faɗa cikin kofin. To sai mu ɗan tsayar da shi daga nan haka, sai mu taɓa wannan hoton na ƙasa, sai mu taɓa wannan almakashin, sai mu yi trim to right ɗin, sai mu yi haka. To shi kenan. Kai, sorry, sai mu ɗan sake daɗa shi da ya nutse in ba kenan muka, sai mu ɗan ƙara daɗa shi, yawwa, kamar haka. To mu ƙara playing ɗinsa. Yawwa, to yanzu gashi. Yawwa, to yanzu yanda za a yi, sai mu nan mun gama da wannan kenan. To sai mu yi tafiya kamar haka mu taho, sai mu bar bidiyon ya taho. Sai shi kuma wannan wanda ya sha ruwan, wanda ya zo ya sha ruwan, sai mu zo, sai ya zo daidai wajen shan ruwan. Yawwa, za to portion. Yawwa, ya matsayi daga nan. To a baya akwai abin da ban nuna muku, akwai abin da na yi mantuwa ban nuna muku ba. Bayan kun yi ɗaukan, ko da na nuna muku yadda aka yi ɗaukan, wannan ɗaukan na ƙarshen ake nufi, wannan na koren ƙyallen, koren yadi, wanda sai kun samu koren yadi kun yi a jikinsa ɗan tsallen da yake nan. So wannan ɗaukan ina fatan kun yi shi.
To shi yanzu shi ne zai yi amfani a nan. To bayan ya haka ya kama kamar zai ɗauko, kamar zai yi atishawa ko wani abin haka. To sai kamar yadda ya hakan nan, to sai mu tsaya a nan, sai mu shiga layer, sai mu shiga media. Yawwa, to yanzu sai mu je folder da muka ajiye wannan, sai mu je inda muka yi wannan ɗauka na wannan koren kenan, inda ya tsallen nan ake nufi. So sai mu je in ga shi ne wannan, mun ɗauko shi haka inda ya tsallen ya faɗo kenan. Za mu ɗan jira shi ta gama wannan baƙin. So sai mu ɗan taɓa shi, mu taɓa bidiyon kamar haka, sai mu shiga nan, sai mu shiga cropping ɗin nan, sai mu taɓa nan wurin. Yawwa, to yanzu sai mu yi cropping ɗinsa, shi wannan ɗin kenan, ya ɗan yi, mu ɗan yi cropping ɗinsa. Yawwa, kamar haka. To sai mu taɓa good, sai mu sake koma cikin mu taɓa shi, sai mu yi haka, sai mu shiga inda aka rubuta chroma key, sai mu yi enable ɗinsa. To koren zai cire, za mu iya daidaita shi idan bai fito yadda ya kamata ba, idan ko ya fito shikenan. Yawwa, yawwa, kamar haka. To sai mu yi good. To yanzu shikenan, sai mu zo sai mu taɓa kan shi ainihin wannan abin kenan, wannan hoton. To yanzu sai mu ja shi haka, sai mu bar shi a nan, mu ja shi haka. Yawwa, to mu gwada play haka muga. Yawwa, to kun ga kusan daidaita. To sai mu taɓa nan ɗin. Yawwa, to yanzu sai mu taɓa wannan key ɗin, wannan key ɗin kamar haka. In mun taɓa sai mu ɗan ja nan, mu ɗan ja nan, sai mu taɓa wannan wajen, sai mu tsuke shi, sai mu daidaita shi daidai da inda ya atishawar kamar haka, mu ɗan daidaita shi. Yawwa, to sai mu yi good ɗin nan. Amma sai mu ɗan danne mu matsar da ya ɗan yo baya, ya daidaita dai. Yawwa, misali mu yi play mu ga abin da muka yi. Yawwa, to kun ga bai yi ba wannan abin, sai mu cire shi mu sake. Yawwa. Kamar daidai inda ya riƙe wuyan nan, to sai mu taɓa almakashin ai key ɗin. Mun taɓa sai mu ɗan ja kaɗan. Kun ga fara alamun riƙe wuya ya fara. Yawwa, to sai mu taɓa nan ɗin. Mun taɓa sai mu ja shi haka, sai mu kawo shi wajen bakinsa, sai mu ɗan nutsar da shi a gun. To sai mu ɗan sake ja inda ya tofo shi, sai mu ɗan ƙara mara girma daga sama, sai mu ɗan yo ƙasa haka, sai mu ƙara mara girma ya bar shi haka. To yanzu bari mu yi play mu ga. Yawwa, to kun ga ko yanzu sai dai kuma daga sama ya tashi ya yi ƙasa, to bai yi ba. Again sai mu sake taɓa nan, sai mu taɓa wannan, mu cire abin da muka yi, mu taɓa key ɗin nan, key ɗin nan haka, mu yi haka. To mun cire abin da muka yi. Yawwa, to a bar shi yana matsayin hakansa kenan. Mu taɓa key ɗin, mun taɓa key ɗin, mu ɗan ja shi kaɗan. Sai mun ja shi kusan nan haka inda yake. To sai mu taɓa key ɗin, sai mu taɓa nan. To sai mu ɗan ja shi haka. Yawwa, daidai da ya yi atishawar. Mu ɗan ɓatar shi a nan gurin, so kai. Ɗan ɓatar shi a gun haka. Ɗan ɓace. To sai mu sake ja daga inda ya tofo, to sai mu ƙara mara girma haka, sai mu yi haka. Mu ja shi da hannun mu yi ƙasa. To sai mu yi good ɗin, sai mu gwada mu ga. Yanzu bari mu ga. Yawwa, to kun ga yadda aka yi. So sai mu yanke bidiyon daga kamar nan gurbin. Sai mu taɓa nan, sai mu taɓa wannan almakashin, sai mu yi trim to right. Nan ma sai mu yi ma wannan na ƙasan, sai mu taɓa shi ma, sai mu yi haka. To yanzu sai mu gwada play mu ga. Sai to bai saita yanda ya kamata ba gaskiya, saboda yanayin sautin. Amma dai to gaskiya bari mu sake saitawa dai. Bari mu sake cirewa saboda kar ya abu a cikin wannan.
To dama za mu ja shi kamar nan ne haka, sai mu taɓa key ɗin, sai mu ɗan ja. Ɗan ja kaɗan. Kawai za mu daidaita shi ne kamar haka, daidai inda zai motsin za mu daidaita shi. To sai mu taɓa key ɗin, sai mu taɓa key ɗin, sai mu ɗan ja haka. Sai mu taɓa nan, in mun taɓa to sai mu ɗan tsuke hoton kamar haka kenan, mu tsuke shi. To sai mu ɗan ja nan haka. Yawwa, in mun ja sai mu taɓa nan. Yanzu hoton ya tsuku ko, to sai mu yi haka, sai mu ɗan ƙara mar girma, sai mu sauko da shi da ƙasa haka mu jayo shi. To in ke iya haka ma yayi, to sai mu ɗan ƙara ja dai haka. Yawwa, sai mu sake taɓa key ɗin, mu taɓa nan, shikenan. Yanzu to kuna gani. Wannan key ɗin gaskiya yana da wahalar ganewa. To sai mu ɗan sake jan sa ba atishara ba ta yi, sai mu ɗan ja nan baya. Yanzu sai mu gwada ba ta bai hau daidai ba. Muyi playing ɗinsa. To daga nan mu ɗan yanke nan, ko kuma mu ja shi dai, mu ɗan ja shi ya zo kamar haka. Amma bai mu ɗan sake ja. Again, sai mun sake fa. In kun yi haƙuri fa, wannan yana ɗan wahalar sha'ani. To mu ɗan taɓa wajen, mu ɗan ja shi. To kawai muyi haka. Yanzu nake tunanin ya yi. Yawwa, to yanzu kun gani. To sai mu ɗan yanke nan gurbin. Sai kun ɗan kalle shi a natse domin yana ɗan rikitarwa. Yawwa, yanzu mu dawo daga farkon bidiyon mu gani. Nan ya nutse cikin kofin. Shi kuma yanzu zai taho. Yawwa, to kun ga. In za ku ɗora sound sai ku yi ga audio. Ni yanzu a wannan wayar bani da sound da zan ɗora, duk yawanci zan iya samun copyright ko wani abu, shi yasa. Bayan mun gama sai mu yi back kamar haka. To ga bidiyon nan a farko, sai mu taɓa wannan abun kamar share nan, sai mu yi saving ɗinsa. Bidiyon kenan. Haka, to sai mu yi save ɗinsa. Sai mu yi exporting ɗinsa. Idan ya yi exporting, to mun riga da mun yi saving ɗinsa. To yanzu yana exporting ne, sai mu jira ya gama. Yawwa, to yanzu ya yi exporting ya gama, sai mu gwada playing ɗinsa domin mu gani. Wannan zai ɓata kodin. So ga shi nan, za mu ga abin da muka yi.
Kenan kun ga yadda aka haɗa wannan siddabarin, da fatan kun ji daɗin sa kuma kun gane yadda ake yi. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe, Allah ya mu ci gaba da kawo muku sabon bidiyo irin wannan.